Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muna mai miƙo godiyarmu a bisa addu'o'inku da kuka yi mana. Mun gode. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Allah ya ci gaba da bamu kariyarsa a duk inda muke, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Mun gode sosai. A baya mun tsaya ne a inda Umar ya ce, "Daddy, ai ka san ba mu taɓa maka musu ba ga duk abin da ka umarce mu mu yi." Ya ce, "Na sani Umar, sai dai mahaifiyarku ta sha alwashin sai ta raba wannan auren da naku da na Salma gabaki ɗaya. Har tana ikirarin Salma ta fito su tafi da ita. Na nuna idan Salma ta bi su ba ni ba ita a duniyan nan." Aliyu ya saurin faɗin, "Daddy, ai bai kai can ba. Sai su Salman sun mayar mana da yadda, su Salman ma sun mayar mana da yadda aka yi. A yi haƙuri Daddy, don Allah." Sun ɗan ƙara ba shi haƙuri ya ce sai ya yi shawara, nan yake faɗa musu zancen jin komai. Idan yake gaya musu ba za a tsaya jiran komai ba. Sun mai godiya dole kafin su fito zuwa Sun ɗan ƙara ba shi haƙuri ya ce sai ya yi shawara, nan yake faɗa musu zancen tarewar matansu gobe, don ba za a tsaya jiran komai ba. Sun mai godiya dole kafin suka fito zuwa gidan da mahaifiyarsu take ita ma su ba ta haƙuri kamar yadda suka ba mahaifinsu ɗin. Ina shiga fat ɗinmu na samu baƙi a fat ɗin Mama Saude da Ummansa Atika, sai Atika da Manjo da Addana da wasu mutum biyu da na sani a Azare. Ina ganin su ta fashe da kuka. Maimakon farin cikin jikin Umma Atika na faɗa na darji kuka na wanda duk wanda ke falon sai da ya hawaye. Ɗaya daga cikin ƙannen Manjo da suka zo ta ce, "Tashi ki share hawayenki 'yar nan. Aure ba mutuwa ba ne, abin farin ciki ne tunda kika ga har mun zo murnar hakan. Ya kamata a ce farin cikin ganin mu kika yi, sai kuma ki aza mana kuka haka. Maza ki share hawayenki ki daina wannan kukan haka." Yadda ta ce hakan ne, don yadda take magana umarni ne take bani a lokacin. Hakan ya sa na yi saurin dakatar da kukan da nake yi ɗin. Umma ta ɗan bigi bayana tana faɗin, "Ai sai ki saka mu jin ba daɗin zuwan mu nan. Ni da nake wa Atika fatan samun nasara irin haka har yaushe za ki tsaya kina kuka? Duk wata uwa yana cikin farin cikin zuciyarta yau a ce ka kai ‘yarka aure haka cikin lumana. Ai ke ba ƙaramin sa'ar aure kika yi ba ‘yar nan. Tashi ku shiga ciki da Atika ku ci abinci. Na san ke take jira. Ta kasa cin komai tun da muka iso." Miƙewa ne muka shiga ɗaki ni da Atika, nan sai da muka yi kukanmu muka share hawaye. Muryar Aisha ne ta shigo tana faɗin, "Yanzu mai ƙunshi ta zo za mu dama ai na ce naki yana nan kamar yau aka yi miki shi." Sai da ta kalli Atika ta ɗan rage tsawo tana faɗin, "An ce kun fita tare da ya Aliyu ɗazun da na shigo." Na ce gurin foto ya kai ni na yi. Foto kuma wani irin foto kenan? Ko kuma har da foto za ku yi ne na amarya da ango wai? Ango da uwar gida za mu yi ba foto ba. Na harare ta ina faɗi tare da ya Aliyu muka fita, ashe haka yake da sauƙin kai sosai. Wani daɗi ta ji tana kaiwa zaune tare da faɗin, "Dan Allah da gaske kike yi a ruwa?" Harara na ƙara aika mata na ce, "A'a a wuta. Dan Allah tafi, ni na fasa baki labarin." Ta rungumo tana faɗin, "Haba ‘yar ƙanwata, faɗa min dan Allah yadda kuka yi da shi mana. Ya yi miki magana dan Allah?" Ta faɗa tana tsure ni da idanuwanta tana son jin amsa daga bakina. Kai na girgiza mata na ce ko ɗaya bai min magana ki ba. Wallahi ya dai bani shawara sosai kuma na ji daɗin hakan da ya min dan ya kwantar min da hankali na kaɗan.
Rarrashi na take wai in ɗan faɗa mata abin da ya ce mun. Na ce ki bari ke ma zai faɗa miki a idan kun haɗu. Hannuna ta kama tana faɗin, haba ‘'yar ƙanwata, kin san fa ba mu haka da ke a gidan nan. Ke ta hannun dama ta ce a ruwa. Wai Fatima, na ƙara rarata na ce ba za ki daina kirana da sunan nan ba ko? Bakina ya saba hakan saboda Amma da ke yawan kiran sunan kullum. Na ce ni rabu da ni dan Allah. Na kashe wannan sunan dai. Ta ce na ji matar yaya. Ashe ba kya son ki ji komai kenan. Gara ma bakin ki ya saba da kirana da ƙanwar yaya. Ƙanwar yaya ɗin zai fi miki sauƙi. Ni ba wani abu ya ce min ba, magana kawai ya min akan inda zan je, shine ya ban shawara kawai. Ina faɗin hakan na kai kwance tare da wai ke ko kina shirin wankan amaren da za a yi mana gobe? Yi ne kamar ban ji ta ba na ƙyale ta ina kallon gefen da nake kwance. Ina tunani a raina. Suna zaune a ɗan ƙaramin falon gidan yayansu, gidan da hajiyarsu take zaune. Dukkaninsu su uku ne a zaune suna fuskantar mahaifiyar tasu da suke zaune ita da sisters ɗinta duka ukun. Ta ce kun dai ji abin da mahaifinku ya mun ko saboda ku. Har wannan 'yar banzar Salman zan ce ta fito mu bashi gidan shi ta ƙi fitowa. Ba wanda ya iya magana daga cikinsu sai Habib da ya kai iya ƙololuwa da zancen ya ce amma mama ke ma kina da laifi gaskiya. Yau kuke da Daddy bai taɓa cewa ki bar masa gidan shi ba sai kan wannan zancen. Mun faɗa miki ki kwantar da hankalinki tun farko, tun abin nan bai kai haka ba. Kin ƙi kwantar da hankalinki. A bi abin a sannu cikin hikima da muke shiryawa. Kin dai san ba son abin da muke ba dukkaninmu. Muna haka ne saboda farin cikinki. Amma mama kika ƙi bin shawarar mu har abin ya kai ga muni haka gare mu da ke. Dan Daddy ya hau fiye da yadda kike tsammani gaskiya. Yayi ta hawa mana, shine me dan ya kore ta. Gidan shi aka ce numfashinta aka katse ko me? Look Mama Rabi. Wannan magana ne tsakaninmu da mahaifiyarmu. Dan ba za mu so wannan abin da ya faru ya yi tsauri ba. Don Allah ina roƙonku idan ba za ku taya mu kwantar wa mahaifiyarmu da rai akan zancen nan ba, ku yi shiru. Babawo, ni za ka faɗa wa haka? Ko kin fi mu son ta ne? Ko kun fi mu son ta ne? Za ka nuna min yau ka tuna uwa ɗaya uba ɗaya? Za ka iya tunawa uwa ɗaya uba ɗaya suka haife mu? Don haka ba za ka nuna min son ta ba yanzu. Kuna son ta aka haɗa kai da ku aka yi mata wannan cin mutuncin da yankan ƙauna, wai har ƙanwar ku ce za a ɗauka a haɗa da almajirin gidanku don rashin wayo? Please mama. Cikin haɗe hannayen shi Habib ne ke magana, na roƙe ki kamar yadda ɗan uwana ya roƙe ku, ku fitar da bakinku ga wannan zancen don Allah. Ba za su fitar ba. Ai ban san kun zo nan ne ku yi mana rashin kunya ba ne da kuka koyo a ƙasar Turai. Ƙarya ta faɗa ba gaskiya ba ne? Bakinku kuka haɗe da mahaifin naku don a tozarta ni? Haba mama, ya kamata ki fahimce mu yanzu. Yanzu ma fa mun zauna da Daddy akan maganar nan, ya ƙidaya ya gindaya mana sharuɗin shi akan in har kin ce ba za mu bi zaɓin shi ba gare mu a bakin aurenki. Mama, ya kike son mu yi da zuciyarmu? Wannan abun fa don farin cikin ki muka yarda muka yi shi, ba wai son ranmu ba ne. Aliyu ya faɗa shi ma rai a ɓace. Ta ce haka ya ce? Ya ce ƙwarai kuwa. Dan mun zauna da shi da Baba Balarabe ya ƙara jaddada mana hakan da yamman nan. Kallon juna suka yi sai Hajiya Rakiya ta ce ya kamata Alhaji ya mana uzuri tunda mu ma muna da haƙƙi a kanku ai. Musamman Salma da aka yi wannan baƙin haɗin da kai Babawo. Ɗiyar matar shi ce fa ya yi wa gata, amma mu namu ya ɓata mata asali. Habib ya kalle ta ya ce kada ku ce haka mama. Dan Salma tana son mijinta. Mun yi magana da ita tana son mijinta. Ka bar wannan zancen. Wai Salma na son mijinta. Uwar ta ce ka bar wannan ƙazamin zancen Habib. Ya ce wallahi mama da bakinta ta faɗa mana. Da muka zauna da ita ba wai mun tursasa mata ta faɗi ba. Kallon juna suka yi kafin uwar ta ce zan ku halaka 'yar iska idan ta ce wannan ɗan almajirin take ƙauna. Mutumin da na ƙi jinin shi a duniyan nan. Haba anti, ki bar faɗin hakan dan Allah. Tunda yanzu ya zama sirikinki, ni ba na ga ku bar Alhaji kawai ya yi iko da iyalan shi yadda yake son yi shine sauƙin mu. Ki samu ki koma ɗakin ki dan zaman nan ba zai fishe ki ba tun mutane ba su farga da hakan ba. Ba za ta koma ba. Ba za ta koma ko ina ba Asma'u. Idan ba su samu saɓani da ke akan wannan zancen ba a wurin nan, me nake? An gaya miki kowa irin ki ne da namiji ke takawa kina Kika kwaso halin nan kamar ba auta ta haife ki ba. Ku tashi mu je. Umar da ya miƙe ya ce da sauran, ku tafi mana, mai baƙin zuciyar tsiya. Dama na san bayan ubanka kake ai, to bari ka ji. Muddin ina raye, ‘'yar iskar yarinyar nan ba za ta shigo min cikin zuri'ata ba. Amma anti, da kin ƙyale kamar yadda suka ce suna bin mahaifin nasu a hankali ne. Ba a san manufarsu ba ai. Su kan sun fice sun bar su a nan, ba wanda ya wa ɗan uwan magana daga cikinsu. Har suka shiga motar da suka zo a ciki. Sai da safe Hajiya ke ji wai ranar ne tarewar amare. Dan Alhaji ya aiko ma kawunsu da yayansu ya ce a faɗa musu. Yau Salma za ta tare gidan mijinta tare da sauran amaren. Da haka yake sanar da su idan akwai mutum biyu daga ɓangaren su da za su zo da dare a kai Salma ɗakinta. Yayan nasu ya ƙare musu bayani, Hajiya ta ce ya sha ƙarya wallahi, babu inda Salma za ta gidan wannan mijin da zuciyarta ba za ta je gidan mijin da zuciyarta bai amince da shi ba. Yayan nasu ya ce kin ga Jummai, tashin hankalin yanzu ba naki ba ne. Zan tafi in samu kawu a gyara zancen da naku, ki koma ɗakin ki, ki kai ‘yarki aure. Ki kuma tari surukanki da za su shigo hannun yaranki. Maimakon ta saduda sai kawai ta ce amma yaya, in kun min hakan ba ku min adalci ba sam. Yadda yake tunanin ban da amfani a gidan yanzu ya kore ni, sai idan ya zo da ƙafar shi zai koma. Sai ya zo da ƙafar shi zan koma don na san barazana yake yi, ba zai kai mu aure. Ba zai kai mu aure. Ba zai kai yara gidan aure ba na gida ba. Hajiya Rabi ta ce ni dama na sani wannan kame-kamen da yake yi don dai ta dawo ne, barazana ne kawai yake yi. Nan dai suka ga ya shi da daɗin bakin mata har ya ji ya gamsu da maganar su. Bai nemi kawun nasu da suke yin maganar da shi ba. Ina kwance ɗakin mamu inda na mayar da wurin zamana a yanzu, sai ga mamu ta shigo. Ta buɗe wardrobe ɗinta tana fito da kaya a ciki sabbi an ɗinka su. Ta zube saman gado a gefe na. Atika ta tashi, Atika ta tashi ku shirya, tana nuna kayan da zan saka a lokacin. Tare da mata bayanin sauran kayan lokacin da zan yi amfani da su. Sannan a hankali gida ya fara cika da mata 'yan wunin biki, kowane ɓangare 'yan uwan iyayenmu mata ne suka cika shi. Idan an ɗebe fat ɗin Hajiya da ba wani nata wanda ya zo daga mata har mazansu. Kawu tun safe ya maida Salma fat ɗin Amma inda dukkaninmu muka taru a can. Na yi mamakin ganin har sun yi ƙarfin halin gayyato abokansu sun zo ashe. Ɓangare na daga ni sai Atika da Allah ya rufa min asiri ta zo muka ɗan yi kuskus ɗinmu mu biyu. ‘Yan uwan kawu na birni da ƙauye sun cika gidan fam, sai faman kuskus ake na zancen Hajiya da bata gidan lokacin. Ƙarfe 2 aka yi Mother's Day da wankin amare. Sai lokacin ne muka ga ‘yan uwan mazajen Salma da Ikilima. Ashe Sadiq ɗin shagon kawu ne shi ma, sun daɗe tare tun yana ƙarami, sai dai bai kai Ahmad bunƙasa ba a wurin. Amma shi ma yana da rufin asirin shi gwargwadon hali, dan sun ginu daga Alhaji sosai shi da Ahmad ɗin yanzu. Hajiya Maryam ta yi kuka ta yi ƙorafi, sai dai fin ƙarfin ‘yan uwa da iyaye ya hana ta motsawa ta sai da hali. Ƙarfe 4 sai ga su Mama Adiye sun shigo suna faɗin maza mu shirya, kawu yana neman mu a falon shi. Kusan a tare muka shiga falon bisa jagorancin Amma, Mama Adiye, Mama Atine da matan kawu Balarabe. Sai Hajiya Maryam da Mamu, Adda da gwaggon Aisha ɗaya. Kowa ya samu wuri ya zauna yayin da nake manne gurin Amma. Gwanin ban tausayi da ni. Kawunanmu suna a duƙe. Kawu ya ɗan ɗauki lokaci yana rubutu sannan saman fararen envelope guda biyar, sai kawu Balarabe da kawu Mustapha zaune a gefen shi. Can ya ɗago kai yana faɗin Hajiya kun yi haƙuri, ku yi haƙuri ina rubutu ko da kuka shigo. Ya fara gaisawa da mutanen wurin kafin ya ɗora da godiya ga Adda da gwaggon Aisha. A ƙarshe ya kira sunan Salma da Rakiya. Sai Aisha da Ikilima, ni ce ta ƙarshen kira, na ce na'am kawu, ina wuni. Cikin dakusasshiyar muryar da ya gaji da kuka lokacin. Ya amsa da ƙyar yana kallo na, tausayi yake yi, tausayi na yake ji. Dan dai tausayin nake bashi, sai dai ba yadda zai yi ne, don hakan ne mafita a gare mu baki ɗayan mu. Ya ce ɗiyata, har yanzu kukan bai ƙare ba ne? Ki yi haƙuri, haka Musulunci ya gadar da mu. Mu raya sunna a tsakaninmu. Ƙarfafa zumunta a tsakanin ‘yan uwa musulmai. Ya ƙare da ki yi haƙuri kin ji? Na gyaɗa kai kawai, ba bakin magana gare ni. Shashshekar kuka nake saukewa a hankali daga inda nake zaune.
Ɗago kai yayi ya kalle mu dukkaninmu ya ce, da farko zan fara da godiya da Allah da ya nuna mana wannan ranar mai albarka. Ranar da ya nufa a cikin kundin tarihin ku za mu kai ku gidan mazajen ku lafiya. Nasiha ya mana mai kashe jikin bawa a gurin yayin da falon ya yi tsit gabaki ɗaya na ɗan wani lokaci ana sauraren shi.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.